أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 3 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta Form 1 a nan unguwar Utako a garin Abuja. Jiya mun tsaya aya ta 9 a cikin Suratul Luqman. Mun ji a makasudi da kuma sabubba na saukar wannan aya, da abinda wannan aya take karantarwa, da hikimomi da suke a cikin wannan sura, da sauran dai bayanai da suka gabata. Sai lokaci ya muna halin nashi muka tsaya aya ta 9. Yau insha Allah za mu ci gaba a aya ta 10 a cikin Suratul Luqman. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allahu Akbar. Wannan ci gaba ne kamar da muka karanto a can cikin Suratul Rum, na yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana ayoyin shi daban-daban da ni'imomin shi akan bayan shi, da irin yadda ya hore a tsirai da dabbobi da rayuwar gaba ɗai domin hidima wa ɗan adam. Irin ni'imar da Allah ya wa ɗan adam, amma daga cikin ‘yan adam kaɗan ne kamar da Allah ya ambata suke godiya. Don haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana wannan ni'imomin da ya yi, waɗanda suke nuna tauhidi da kaɗaita ta Ubangiji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Khalaqas samawati wal ard. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabbatin wa anzalna minas samaa'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Allah madaukakin sarki ya ce Allah shine ya halicci sammai bi gairi amadin tarawunaha, ba tare da wani ginshiki wanda gashi kuna ganin shi ba. Ku duba girman duniya, wanda abinda kawai muke iya gani, abinda ba mu iya gani yafi abinda muke gani yawa, nesa ba kusa ba. Kuma duniyan nan da sararin samaniya ko da yaushe ƙaruwa suke, ko da yaushe ƙaruwa suke. Ilimi ma na zamani ya tabbatar da haka cewa a sarari na samaniya a ko da yaushe Allah ƙara expanding na sarari yake yi. Taurari ƙaruwa suka yi, halittu abin nan ƙaruwa suka yi, kai kai abin ya wuce tunanin mai tunani. Allah ce ya halicci sammai bi gairi amadin tarauna, ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba. Shin wannan ginshiki akwai shi amma ba mu ganin shi, ko kuma babu shi gaba ɗaya? Malamai suka ce ga haƙiƙani shine babu shi, ba wani ginshiki. Allah maɗaukakin sarki shi a cikin ikon shi, shi ya san da ya riƙe sama an taƙa alal ardi, kada ta faɗo ma ƙasa. Amma muna fa in yanzu aka yi ɗaki mai mita 2 by 2 mita, in ma akwai shi, sai dole a yi mashi ginshiki, in ba haka ba zai rufin zai faɗo. Amma ka dubi sararin samaniya, babu wani ginshiki. Allah maɗaukakin sarki ya ce kai wa huwa ahkamul hakimi. Wa alqa fil ardi rawasi, ita kuma ƙasa da Allah ya halicce ta, sai ya jefa, ya halatta duwatsu, fale abin nan, falalan duwatsu, manya manyan duwatsu. Me hikimar da take ciki? Allah ya ce an tami da bikun, domin kada ta raya da ku, kada ta motsa da ku. Da babu wannan falalan dutsen, sai ka gani ƙasa tana shakin. Amma cikin hikima ta Allah, sai Allah ya saka duwatsu waɗanda su ne matsayin riƙo ga ƙasa. Kaga wasu ilimi na zamani wanda kafin ilmoma na zamani su zo, Alƙur'ani shekara 1000 da yanka ya gaya muna wa'annan. Yanzu idan aka zo wannan inda ƙasa take, za a yi gini, za a tona, a yi foundation mai kyau, a sanya duwatsu a riƙe wurin, don saboda duk ginin da za a yi zama yana iya riƙewa. Allah ya ce har waye kun ji abu na ɗaya, ya halicci sama ba tare da ginshiki da kuke iya gani ba. Na biyu, ya halicci duwatsu, ya jefa duwatsu a cikin ƙasa domin kada ta kaɗa da ku. Na uku, wa bassa fiha min kulli dabba, sannan Allah ya watsa a cikin doron ƙasa ɗin nan kowace irin dabba. Dabbobin ruwa ne, da dabbobin tudu ne, da masu tafiya a ƙafa biyu ne, da masu tafiya abin nan da ƙafa huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙara da yadda ya so, wasu ma ƙafafunsu sun fi huɗu. Wa minhum man yamshi ala batnihi, wasu dabbobin jan jiki suke, irin macizai su ake cewa reptiles ko, jan jiki suke, jan ciki suke. Wasu iyo suke, wasu tashi suke. Allahu akbar. Wasu ga sunan dai. Allah ce min kulli dabbatin, ga kowace irin dabba. Me ake ce ma dabba? Kullu ma yadubbu ala al-ardi, duk abinda yake tafiya, yake tattakawa, yake lallabe a cikin ƙasa, ana ce mai dabba. Don haka ɗan adam ma a wannan mustara dabba ce. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha wa kullun fi kitabin mubin. Allahu akbar. Ba wata dabba da take a doron ƙasa face Allah madaukakin sarki ya san, Allah shine mai azzarta ta. Wadda take cikin rami ne, wadda take cikin ruwa ce, wadda take a tudu ne, duka Allah shi ke azzarta ta. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Inda take ma aje kaya Allah ya sani, store store ɗinta. Inda take zama Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Kuma duk wannan arzikoki da ka sani daban-daban rubuce suke a cikin littafi mabayyani. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arzikin mutum yana neman shi fiye da yadda ajalin shi yake neman shi. Yes, saboda ajalin mutum bai neman ka sai kwananka ya ƙare. Idan kwananka ya ƙare, sai mala'ikan mutuwa ya tafi neman ka. Ta ina zai samun ka? Kana Afirka ne, ko kana Europe ne, ko kana Asia, ko kana Australia? Daga nan kana wani gari, kana wace unguwa, kana wani hauji, sannan ya je ya nemo ka. Amma arzikinka a kullun yana tare da kai, binka yake. Don haka arzikin mutum yana neman shi fiye da yadda ajalin shi yake neman shi. Kawai dai ana son mutum ya yi tawakkali kuma ya tashi roƙi Allah. Ya yi tawakkali, ya tashi roƙi Allah, sannan ya tashi nema. Kada mutum ya kwanta gida ya ce, "Ya Allah, Allahumma rzuquni, Allahumma rzuquni," ma annahu ya sani cewa anna sama'a la tumtiru zahaban wala fidda, sama ba ta ruwan zinari ko azurfa. To Allah madaukakin sarki ya ce ya wawwatsa kowace dabba da ka sani a doron ƙasa. To nan rayuwa kenan. An yi muku rihi na sama da ƙasa inda za ku tabbata. Allah ya sa dabbobi. To ashe akwai buƙatar abinci. Allah bai bar mutane haka nan ba. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a, sai muka saukar da ruwa daga sama. Muka saukar da ruwa daga sama. Su kuma wannan ni'ima ta ruwa, ruwa shine universal solvent. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Duk abin da ka sani a duniya yana rayuwa da ruwa. Rayuwar shi ta tattaru da ruwa. Mota ma da muka sani sai da ruwa take. In za a gini sai da ruwa. Ɗan adam da ruwa jikin shi dole akwai ruwan jiki. Duk wani abu da za a manufacturing akwai buƙatar ruwa. Itacen da za a sassaƙa a yi katako, ai ruwa ya ci da su. Kai kan komi waje Allah min al-ma'i kulla shay'in hayy. Komai da ka sani rayuwar shi ta tattara da ruwa. Allah ce to sai muka saukar da ruwa, fa ambatana fiha min kulli zawjin karim. Ruwa, anzalna ma'an nan ai ma'an mubarakan, ruwa mai albarka, ba wanda yake halaka mutane ba. Dan shi da shi ne fa ambatana, sai muka tsirar da fiha a cikin doron ƙasar nan min kulli zaujin karim, na kowane irin al'amari, abin nan namiji da kishiyar shi. Saboda komai da ka sani duniya yana namiji da mace. In tsire ne yana da namiji da mace. Masu shuka sun san cewa idan aka yi shuka akwai wasu tsirrai waɗanda in ba tare da su wani shuka ba za ta fito ba. Dabbobi, shanu, akwai sa, akwai saniya, akwai rago, akwai tunkiya, akwai akuya, akwai bunsuru. Kai kan ga sunan kowane min kulli zaujin bahij karim. Don haka kowane dabba da ka sani da kowane tsire yana namiji da mace. Allahu akbar.
Allah ya ambata. To mun ji nan kawai ko nan abin da Allah ya ba mu na ni'ima, waɗanda dala'il ne waɗanda suke nuna ni'ima ta Allah. Allah ya ce to haza khalqullah, wannan ita ce halittar Allah. Allah ya halicci sama ba tare da ginshiki ba, ya halicci ƙasa ya sa mata duwatsu don kada ta girgiza, ya saukar da ruwa masu albarka, ya fitar da tsire domin rayuwarku. To wannan kaɗan daga cikin halittar Allah fa haza khalqullah, wannan ita ce halittar Allah. Fa aruni ma za khalaqa allazina min duni, ku nuna min waɗanda ma za khalaqa allazina min duni, waɗannan da suke koma bayan Allah, waɗanda ake bauta ma koma bayan Allah, ku gwada min irin halittar da suka yi. Ai wa in yaslubuhum adh-dhubabu Don haka komai ba su iya. Da a ce kuda zai zo sun ɗauka suga ko mangwaro ya ɗan ɗibi wani ɗan abu, ba za su iya tafiya su kama kudan nan su ƙwace shi ba. Ina wane su kuda ba cikin mafi raunin halitta. To wanda bai iya ma ƙwata haƙƙin shi ga ƙuda, bai iya halitta komi, ina shi ina halitta irin sammai da ƙasai? Shine Allah ce hadha khalqullah, wannan halitta Allah ce. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna min waɗanda suke kuma bayan Allah su kuma abin da suka yi. Wannan tahaddi ne babba, abin lura ne ga duk wanda ke faddarewa yake kafirce ma ayoyin Allah. Bal zalimuna fi dalalin mubin, sai dai kash, azzalimai suna cikin bata bayyananna. Wata ce bata? Bata ta shirka. Inna shirka la zulmun azim. Don haka babu azzalimi irin wanda ya bauta muku ma bayan Allah, wanda ke shirka. Za mu gani a cikin gaba a cikin wasiyar Luqman. Don haka waɗannan azzalumai suna cikin ɓata bayyananna. Kai a hankali ma ba sai an je da nesa ba, ba sai an yi tafiya mai nisa ba, ka san ɓata ce. Yanzu mutum ya sassaƙa gunki, ya je ya kwaso icce, ya sara icce, ya zo da shi, ya sassaƙa icce, ya yi mashi idanu, ya yi mashi abin nan a hanci da mi, ya sassaƙa shi, ya hito kamar siffa ta mutum, ya ce kuma shine abin bauta. Don Allah, wace irin ɓata ta kai wannan? Hindus waɗanda suke bautar shanu, wai ka gani wai saniya mai kashi, saniya da ake yankawa, wai ita ce abin bauta. La ilaha illallah. Don haka fi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananna. Kai kan duk wanda Allah ya batar ba mu iya shirya da shi. Alhamdulillah ala ni'matil islam, wa shukru lahu ala ni'amihi, ala ni'matil iman. Wallahi jama'a, duk wanda Allah ya datar da musulunci da imani, wannan ita ce ni'ima, ba wata ni'ima da ta kai ta. Duk abin da Allah bai baka ba, kaka ɗauka Allah ya game maka kyauta. Yanzu ina amfanin kana da ilimi, kana da kuɗi, kana da arziki, amma kana bautan saniya? Kaga ‘yan an zo kan hanya, wani da ya karatu a inda yake gaya muna akwai irin wannan wajen bauta akan hanya, sai ka gani mutum da mota ce mai kyau, babban mai kuɗi ko wani farfesa ko miya ce, a tsaya tsaya, ya shiga cikin wajen bautar su, ya je ya duka ma saniya. Su kuma wannan shanun an ma musu training yadda za su ɗaga ƙafarsu, wai su samu mutum albarka, sai su taka shi. Kila wata rana an kai kuskure, sai saniya ta take mutum. A ka duba fa, da ƙere-ƙere Indiyawa sun ci gaba ƙwarin gaske, amma ci gaba na banza. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Allah madaukakin sarki ya ce rayuwar duniya sun santa, wahum an al-akhirati ghafilun. Rakkanannu ne ga al'amarin duniya, zero suke, marafkana ne. Yanzu Indiya ana ƙera mota, ana ƙera waya, ana ƙera kwamfuta, sun yi nisa ga harkar technology.
Suna cikin waɗanda suka yi nisa ga harka ta ci gaba, amma aikin banza, suna bautar wani Allah wanda dalal ne mubin, kamar da Allah ya ambata. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. To nan Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin mutane. Sai Allah madaukakin sarki yanzu za a shiga cikin kissar Luqmanul Hakim. Wannan dalilin wannan kissa ce aka kira wannan sura da suna Suratul Luqman. Mi Allah madaukakin sarki ya ce?
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Na'am.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki a wannan ayoyi, aya ta 12 a cikin Suratul Luqman, ya fara kissanta muna labarin wani bawan Allah wanda ake ce mashi Luqman. Malamai sun yi saɓani whether Luqman ɗin nan annabi ne ko ba annabi ba ne. Alƙur'ani bai bayyana annabcin shi ba, amma dai Allah ya gaya mana cewa ya ba shi hikima. Don haka alal aƙalla wani bawan Allah ne wanda Allah ya yaba da hikima. Shi kuma wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya ba hikima, to lalle ya ba shi alkhairi mai yawa. Ni ake ce ma hikima? Malamai suka ce al-ilmun nafi wal amal salih, shine ilimi mai amfani da aiki nagari. Duk yadda mutum yake da ilimi ya zama bai da amfani, ya zama kamithil himari hamilu asfara ne, ya zama ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun ne, to shi bai da hikima. Ko ni tarin ilimin shi, ko farfesa ne. Duk yadda mutum yake da ilimi ya zan bai aiki da ilimin shi, shi ma bai da hikima. Dole sai mutum ya haɗa wannan abubuwa guda biyu: ilimi mai amfani da kuma aiki da shi. Sannan ita hikima lazima ce ga ilimi. Duk mai hikima yana da ilimi, amma ba duk mai ilimi yake da hikima ba. Duk mai ilimi yana da hikima, amma ba duk mai hikima yana da ilimi, amma ba duk mai ilimi yake da mai hikima ba. Bainahuma umumun wa khusus. Zaka samu wani yana da tarin ilimi amma babu hikima.
Falsafawa.
Eh?
Irin su falsafawa.
Yes, babu hikima. Dan shi ne a nan wannan ƙasar akwai malamai waɗanda aka tabbatar da hikima da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Zan ba ku misalin ɗaya daga cikinsu. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Waton Allah ya hore mashi hikima. Hikima ta mu'amala, hikima ta siyasa, hikima ta tafiya da mutane, hikima ta komai da ka sani Allah ya hore ma wannan bawan Allah. Don haka a nan ne ya fi sauran. Duk wanda ke sauraren karatun shi zai fahimci cewa lallai Allah ya yi mashi hikimomi da dama. Shi kuma wa man yu'til hikma faqad utiya khairan kaseera. Don haka an gama mashi komai. Don haka Annabi Luqman, ko annabi ne ko ba annabi ba bane, Allah ya gaya muna mai hikima ne, ya ba shi hikima. Shi kuma duk wanda aka ba hikima an ba shi komai, an ba shi alkhairi mai yawa. To nan Allah ya ce wala qad ataina Luqman al-hikma. Haƙiƙa mun ba Luqman hikima. Muka ce hikima shine al-ilmu nafi wal amal salih, wa hiya mulazimun lil ilmi, ta lizimci ilmi.
Don haka tunda Allah ya bashi hikima, idan Allah ya maka ni'ima, me ya kamata ka yi? Godiya. Allah ce anishkurillah, ka gode ma Allah. Wa man yashkur, duk wanda ya gode kuma, fa inna ma yashkuru li nafsi, to yayi godiya hadan kan shi, bai amfani Allah da komai fa. Ya bani adama, law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum kanu ala atqa rajulin wahidin, atqa qalbi rajulin wahidin, ma za da fi mulki shay'an. Don haka godiya Allah, godiya mai godiya ba ta ƙare ma Allah, ba ta ƙara ma Allah komai. Fanɗarewa mai fanɗarewa ba ta rage Allah da komai. Lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Don haka aikin mai aiki bai ƙarar da Allah komai, mutum yayi don kanshi. Amma Allah ya gaya muna, wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. In ne muku ni'ima kuka gode min, sai in ƙara muku. Amma idan kuka faddare min, to ku sani azaba ta mai raɗaɗi ce. Nan Allah ya ce wa man yashkur, duk wanda ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsi, to hakan shi ya gode ma. Yayi sakamakon samun wannan godiyar tana gare shi, saboda Allah zai ƙara mashi. Wa man kafara, duk wanda ya butulce, Allah ya mashi ni'ima yayi butulci, fa inna Allah ganiyun, Allah mawadaci ne da godiyar shi, hamidun, Allah ya gode mashi, ya gode ma kanshi. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
Wal mala'ikatu.
Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Na'am. Don haka jama'a, kada ka ɗauka in ka yi godiya wai Allah ka tsina nama Allah da wani abu. Ba wani abin da kawa Allah. To mun ji wannan muƙaddima ta ƙissa ta Luqmanul Hikma. Farko tashin farko ka san waye shi, mutum ne wanda Allah ya ba hikima, kuma Allah ya neme shi ya umarce shi da shi mashi godiya, kuma ya yi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba mu sakamakon wannan godiyar da ya yi. Allah sai kawo ƙissar shi domin mu ma mu kwaikwayo daga hikimar, mu ɗosano daga hikimar da Allah ya ba mi, Allah ya ba Luqmanul Hikima. Allah ce wa idh qala Luqmanu, ka tuna ka ambata a cikin littafi, ya kai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai sauraron karatu, la lokacin da Luqmanu ya ce libnihi ga ɗan shi, a lokacin wa huwa ya'izuhu, yana wa ɗan shi wa'azi. Wa'azi shine horo da alkhairi da hani da abinki, da tsoratar da shi da wuta, da kwaɗaitar da shi da aljanna, shine wa'azi. Ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, Lukman al-Hikima ke gama ɗan shi, la tushrik billah. Wasiya ta farko da zan yi maka, kada ka yadda ka haɗa Allah da wani, saboda inna shirka la zulmun azim, saboda haƙiƙa shirka zalunci ne babba babba, babu zaluncin da ya wuce na shirka. Na Allah shi maka duk waɗannan baiwa, shi yi ka mutum ɗan adam musulmi mai cikakken lafiya, sannan kuma ka zo ka yi kawa Allah shirka, babu irin zaluncin da ya wuce wannan, ba ƙaramin butulci wannan. Don haka ana idan muka fahimta Luqmanul Hikma sai ya fara da wasiya mafi girma, to ko a nan za mu iya fahimta fiqhu na priority, me yafi muhimmanci a fara da shi, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. Yace kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, haƙiƙa shirka haƙiƙa zalunci ne mai girma. To bayan girman hakkin Allah a cikin haƙoƙi na jama'a, me hakkin da ke biyowa baya? Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allahu akbar. Bayan babban hakki shine hakki na Ubangiji, Haƙƙin da ke biyowa shine haƙƙi na iyaye. Haƙƙi na me? Na iyaye. Mun ji shi Allah Maɗaukakin sarki shine alkhaliqu, kuma dalilin da yasa ya halicce ka domin ka bauta mashi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To su kuma masu bin Ubangiji wajen haƙƙi sai me? Sai abin nan, sai iyaye. Nan Annabi Suleiman ya ce, wanda Allah ya kawo, ya ce wasainal insana, mun yi wasicci, kai ɗana ka ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce wasainal insana bi walidaihi, mun wa ɗan adam wasiya da iyayen shi, iyayen shi ne uba da uwa. Saboda bi muka yi maka wasiya, kafin mu kawo wasiyan nan, shi nan kayan a kawo wasiyan ya kamata kai yaro ga ka fahimci dalilin da yasa za ka yi musu biyayya. Na farko, hamalatu ummuhu, uwan mutum ta ɗauke shi ciki wahanan ala wahanin, rauni bisa rauni, tun lokacin da ɗigon mani ya sauka a cikin mahaifiyarta take fama, yana mani kwana 40, ya komo gudan jini kwana 40, ya komo tsoka kwana 40, sannan Allah ya mulmula shi a matsayin mutum, a busa mashi rayuwa. Duka tana cikin process na rauni, yau ciwo gobe lafiya. Wata tun lokacin da ma ta ɗauki ciki, lokacin ba ta sake lafiya har lokacin da ta aje ciki, saboda baƙon wani abu ya shiga cikin cikinta. Yanzu jama'a, da wani inda kake gane abin ba sauƙi gare shi ba, nama idan ka ci wani nama ya ɗallake maka da a gefen haƙoranka, irin da yadda baka jin sakat, baka jin sauƙi, sai lokacin nan da ka ga cewa wannan naman ya fita a cikin tsatsagin haƙoranka, sannan kake jin samun sauƙi. Ina ga ciki jama'a, wata 9. To kaga wannan bayan an yi cikin nan wata 9 tana wahanan ala wahanin, wa fisaluhu fi amaini, bayan an saukar da cikin akwai shayarwa da ciyarwa da ɗaukar ɗawainiya, sai ya shekara abin nan da cikin da shayarwa ɗin shekara 2. Nan ne malamai suka ce ciki da shayarwa shekara 2. Jama'a, shine aƙalla muddatul hamli shine wata 6. Ciki dai wanda zai tsaya ya zama ya rayu, abinda aƙalla min wata 6, to wannan bai isa haihuwa ba. In ma an haife shi, la'alla sai an kai shi cikin incubator domin shi girma. Lokacin da babu wannan technology, kun ga sai dai mutuwa. Ko kuma da yake dai lokacin da babu incubators, su ma iyaye da kakanni suna da yadda suke kula da yaro, a sa shi cikin ƙwarya ana fitar da shi cikin rana na abin nan, sun sai da suke wannan process. Allah ya laƙana musu wannan ilimi. Don haka ba wai zamani kawai ya kawo mana wannan. To nan wata 6 ɗin sai ga na ciki, ga na shayarwa, sannan a yaye shi fi amaina a cikin shekara 2. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ɗan adam kai tunani, ba kowa kake ba, kana gudan jini. Don haka anishkurli, ka gode min ni Ubangiji ya kai ɗan adam, wali walidaika, da iyayenka da suka ɗauki wannan takainiya, ba su tafi ranar farko ta je ta zubar da wannan ciki ba. Ba lokacin da an ka haife ka ba ta kashe ka, ta ce ta gaji da wannan fitina, ta gaji da cin kashinka da fitsarinka. Anishkurli, ka gode mai ɗan adam, wali walidaika, da mahaifanka. A ƙarshe dai ka sani, ko ka gode ko ba ka gode ba ɗan adam, ilayyal masir, makoma gare ni take. Don haka idan ka koma, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To mun ji anan Allah ya faɗi a haƙƙi na biyu bayan mafi girman haƙƙi na Allah shine haƙƙi na iyaye, kuma ya faɗi dalilin da yasa ka yi tuntuni domin ka yi musu biyayya, ka yi a girmama su. Wato yana cikin wannan logical expression na Alƙur'ani, Magana ta hankali, an jawo hankali ɗan adam a nuna mai saboda me Allah ya ce ka yi biyayya ga iyaye. Alal aƙalla ka fara duba wannan, to wannan abin zai ƙara sa maka tuntuni da natsuwa ka gane cewa lallai waɗannan sun cincinci a yi me, sun cincinci a yi musu biyayya. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗan me? Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to an umarci ɗan adam da ai mai wasiya, waton da ya riƙe wannan wa'azi da aka yi mashi da wannan wasicci. To amma wata rana ana iya samun matsala. Allah ce wa in jahadaka, idan suka azaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, domin ka yi shirka ka haɗa Allah da wani da abin da baka da ilimi akan wannan, to nan kan fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Ashe sai nuna muna ashe a biyayya Allah ita ce gaba akan kowa, hatta iyaye. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu wani dan taliki da za a wa biyayya domin a saba ma Ubangiji. Kuma ku duba hikima nan, Allah madaukakin sarki da ya ce fala tuqihuma, bai ce fala tuqihuma ba, bai ce kada ka abin nan kai musu a rashin biyayya ba. A'a, nan kan ga saba ma Allah ba za a yi musu biyayya ba, ba za a yi musu da'a ba. Amma duk da haka nan sauran abin da ba shirka ba, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Al'amarin da ya shafi al'amarin duniya, kyautatawa ta duniya, ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, yi musu mu'amala mai kyau, da duk wani abu wanda bai ci karo da addinin Allah ba, to wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Dan shi ne muka ga Annabi Ibrahim irin lokaci da ya ɗauka yana ta kiran baban shi, ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Kai har sai inda aka kai Annabi Ibrahim baban shi ce qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, kana kiyayya da allolinmu da muke bauta kai Ibrahim, haka ke cewa in bauta musu. To ka ga Annabi Ibrahim ya tsaya kyam, dan shi ne yake da abin nan shugaba na masu tauhidi. Allah ya bashi daraja ta biyu bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa Khalilur Rahman. Don haka Annabi Ibrahim bai yadda ya yi wa iyayen shi biyayya ba ga saƙon Allah. To shine shi manan Luqman yake gaya ma ɗan shi a waɗannan hikimomi da darajarsu, wanda wannan hikimomi karanta suwa ce gare mu. Ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda yake komawa zuwa gare mu, wanda yake mai da al'amarin shi ga Allah, wanda yake tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda da ya samu saƙo da ya yi wani aiki na saƙo ya koma ma Allah ya istighfari, ya yi taubatan nasuha. Thumma ilayya marji'ukum, makomakku gare ni take, fa unabbi'ukum, Allah ce in ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Ranar lahira duk abin da mutum yayi zai gan shi. Na'am, ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ci gaba.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allahu akbar. Jama'a, mun ji kissoshi ko kuma wasiyoyi na annabi na Luqmanul Hikima zuwa ga ɗan shi daban-daban. Jama'a, saboda lokaci ya ƙure muna, ba ni son wannan wasiyoyin mu yi musu garaje. Don haka insha Allah gobe in Allah ya ja kwanan mu da iko, waɗannan wasiyoyin za mu ɗauke su guda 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 guda, mu ga hikimomin da suke ciki. Allah da kanshi ya ce ya ba Luqman hikima, kuma mun gani lalle wannan hikima ce daki daki. Tun tashin farko Luqmanul Hikima yana da wani abu da ake ce mafi fiqhu na priority, mafi sanin abin da muhimmanci da abin da ke bin shi da abin da ke bin shi. Allah ya ja kwanan mu da iko. Nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka gafarta mana, ka shaye cikin zukata. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.